Zai danganta masa uluhiyya kafiri ne. To ina ga wanda zai dubi fasikai, fajirai, arna, mushrikai, mabarnata, duk ya ce Allah ne. Kaga idan har an kafirta, Allah ya kafirta wanda zai ce annabin Allah Isa Almasihu Allah ne, Allah ce kafiri ne. To ina ga wanda zai dubi kowa da kowa, mutumin kirki da mutumin banza, duk ya ce alloli ne. Kaga in akwai wani kafiri to bayan wannan yake, ba kafircin da ya kai wannan. Duk da cewa su ma masu waccan mummunar aƙidar cewa suka yi ai su abin da ya sa Yahudawa ko Nasara suka zama kafirai saboda su sun keɓance, ba su ce kowa da komai Allah ba ne, sai suka ware Annabi Isa sai suka ce shine Allah, sai yasa suka zama kafirai. Amma da sun ce kowa da kowa Allah ne to ba zai zama kafirai ba. To wannan aƙida ce da kowace aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani za ta warware wannan. Kowace aya da zaka bi a Alƙur'ani ka karanta ta, zaka ji cewa ta ci karo da wannan aƙida, domin kowace aya tana nuna cewa akwai Allah mahalicci mai ba da umarni, mai yin hani, akwai kuma wanda yake bawa abin halitta wanda ake bashi umarni kuma ake hana shi. Alƙur'ani abin da ya kunsa bayani akan umarnin Allah da haninsa, da bayanin kaɗaitakar Allah da sukan shirka, da bayanin irin gagarumin nasara da Allah ya bawa annabawansa da manzanninsa, da kuma bayani akan halakar da mushrikai, da bayani game da gidan aljanna wanda ya tanadar wa masu kaɗaita shi, da kuma bayani akan wutar jahannama da ya tanadar wa masu shirka da shi. Ashe kaga bayani Alƙur'ani dukansa bayani yake akan ɗayantakar Allah subhanahu wataala, da cewa akwai Allah mahalicci mai ba da umarni wanda yake son tauhidi yake kin shirka. Akwai kuma bawa wanda shi kuma shine aka halitta, kuma shi ake bawa umarni, shi ake umarta da ya kadaita Allah. Idan yayi haka ya samu kyakkyawan sakamako, idan kuma ya kishiyar haka Ubangiji ya kona shi cikin wutar jahannama. Saboda haka nace duk wata aya a Alƙur'ani tana faɗa da wannan aƙida, tana cin karo da wannan mummunar aƙida, wadda ko mushrikai na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi ta fafatawa da su, yayi ta kafsa yaƙi da su, aka zubar da jini, ko su ba sa faɗar irin wannan kafirci. So Abu Jahal, so Al-Walid ibn Mughira da sauran manya-manyan kafirai, ba wani wanda yake faɗar cewa kowa Allah ne. Cewa suke yi ma abubuwan da suke bautawa sun yarda ba Allah ba ne, amma dai suna ceton su, za su cece su ne a gurin Allah. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Sun yarda Allah shine mahaliccin samai da ƙasa, sun yarda Allah shine mahaliccin su. Saboda ko su sun yarda cewa akwai Allah mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccin dukkan wata halitta, ba zai zama daidai da abin da ya halitta ba. Saboda haka Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya tsaya akan wannan domin ya fitar da wannan bayanin cewa abin da ake magana a nan yana magana ne akan taimako na Ubangiji da zai kasance tare da bawansa wanda ya kasance tare da shi a cikin ɗa'arsa, to Ubangiji shi kuma zai kasance tare da shi a cikin taimakonsa. Duk mai neman taimakon Allah subhanahu wataala to ya rizimci ɗa'ar Allah, Ubangiji zai kawo masa taimako ta inda baya zato. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak. Ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka. To ka kiyaye dokokinsa, shi ma sai ya kiyaye ka lokacin da kake buƙatar wannan. Duk sanda ka neme shi kuma sai ka same shi a inda ka nemi taimakonsa. Wannan ita ce aƙida mai kyau da musulunci yake koyarwa 'ya'yansa.